Ya al'umman Afirka, kun ga masifar ku. Waɗanga mutanen, ire-iren irin waɗanga mutanen su ne masifar Afirka, su ne ke yaɗa ƙabilanci a cikin Afirka, su ne ke rarraba kanun al'umma a cikin Afirka. Irin waɗanga mutanen masu tafiya ƙasashen waje, misali ƙasar Iran ko wata ƙasa, Saudiya ko ina, su je su yi karatu su dawo suna yaɗa dawa. To ire-iren sai kun yi taka tsantsan da su, su ne ke yaɗa ƙabilanci ko kuma faɗa ta ƙabilanci a Afirka. Yanzu dai ku saurari magana da shike so ya yi ta zalunci, wadda wannan magana kai da kanka da ka ji ta zalunci ne, kuma so shike shi haddasa wata masifa. Yau duk al'umma na duniya wadda aka hito aka shafe kabila su, aka nuna cewa ba ku da kabila, ba ku da asali, to waɗannan al'ummar an riga an yi musu cin mutunci na duniya. To wanga mutumin, wanga tsofon malamin wanda dama ɗan ta'adda ne, kowa ya sani, kuma shi ke haddasa hwaɗa ta ƙabilanci Afirka. Ku saurari maganar da ya fito ya yi, bai jin tsoron Allah kuma bai jin kunya. Ku saurara ku ji, daga baya za mu maida mai raddi daidai da maganar da ya aikata.
To shi da irin wannan fitinan suke so su kawo mana nan, cewa wai mu ma wai Hausawa ne da Fulani. To na ta ma ji wasu na musu bayani ce gaskiyar magana shine ba wata kabila sunan ta Hausa, ba ta sama. Akwai dai ƙasar Hausa. Ita kanta kalmar Hausa din ma an ce ma'ananta a harshen mutanen Mandinka, Bambara ɗin nan da inda aka fito, amma zaman wuri ɗaya mai ce su. Kuma harshen Hausa haɗaka ne na harsuna daban-daban. Za ka ga harsunan Jukun, na Bare-bari, na Kanuri, na Abzinawa, na Zabarmawa, da zuwa duk shine da na Fulani. Kun kama ka ɗebe Fulatanci a cikin Hausa, to Hausa ma ba ta magana ba, don kalmomin Fulatancin suna da yawan gaske wanda aka kwashe. A ce to yanzu duk Hausa nan mu kwakwashe kalmomin da suke asalin su Fulfulde ne, to Bahaushe ba zai yi magana ba. Saboda haka ainihin haɗa.
Muna fatan kun saurari ɗan gunto magana da mun ka saka muku tashi, wanda ya fito yanayin ƙabilun mutane izgili, kuma ya tara ƙabilun shi. Tunda da ganin wanga taron, ga fotuna zan saka muku, kun sani ƙabilun shi ne ya tara gaba ɗai, amma ni yana tima wasu ƙabilu mutunci, shi ya dahe nashi ƙabilu, ya nuna ma duniya ta kenan ƙabilun shi su adda asali, ƙabilun shi su ne ƙabila wadda aka ƙirƙira da yare, amma ƙabilar Hausa ba su da Hausa ita bata da ƙabila, yare ne kawai. Amma shi ya dahe nashi, ya nuna ma duniya nashi shi yana da asali, kenan sauran yare ba su da asali. Yanzu irin waɗanga mutanen kuma har wai mutane ku zaka ku nuna shi, ku nuna kun yarda da shi, ku nuna kuna goyon bayan shi. Irin waɗanga mutanen kamata yi a juya musu baya, kamata yi in ma sun fito inda samun dama ma hajji wasu a kuma yi, saboda sun zama shedannu, saboda su ne ke haddasa faɗa ta ƙabilanci ko kuma rikici na ƙabilanci. Saboda yau duk wanda an ka fito an ka nuna cewa kai ƙabilar ka bata da asali ko kuma kai baka da ƙabila, wannan mutumin an gama ci mai mutunci. To kun ji maganar da ya faɗi. Kuma alhali mun sani a duniya akwai ƙabilu masu magana da yare daban-daban har yare 7,000 zuwa 10,000. Bancin saura sun shafe, ana iya samu yare 3,000 zuwa 4,000 waɗanda sun shafe, yanzu babu su a duniya. Amma yarukan da an ka sani da asali a duniya yare ne waɗanda sun tashi daga 7,000 zuwa 10,000. Kuma ya fito waɗannan yarukan kowane yare cikinsu da nashi ƙabila, kowane yare da asalin ƙabilun shi. Amma in abi salsala asali inda an ka fito, mu duka 'yan duniya waɗanda kama kan kai fari ne, baƙi ne, kowa ya sani ubanmu guda ne, uwanmu guda ce, shine ubanmu shine Annabi Adam, uwanmu ce Hawwa. Kowa ya san da wannan asali guda mun ka hito. Amma bayan mun fito asali guda sai aka rarrabu, kowa ya hidda yaren shi, kowa ya hidda kabilar shi, kowa ya ɗauki yankin shi. Kenan maganar ku hito malumma kuna so ku taushe wata kabila saboda kun ga wannan kabilar Allah ya yi mata buɗi a Afirka, ta kasance ita ce yare na biyu wanda mutane suka yi amfani da shi, sai ku hito wannan yaren kuna so ku taushe shi, ku nuna bai da kabila. Ni tambaya ta a gare ku, duk wanda ke cewa Hausa yare ne kawai bai da kabila, daga yau in ba ku hiddo muna wanda ya kirkiro yaren Hausa ba, to ku in malami ne kai azzalumi kake kuma minahiki kake. In sarki ne kai, to sarki ne wanda ke bambancin kabila kuma minahiki kake, kuma ka a ƙara biyakka.
In ma ya hito, in sarki ne ku kaɗe shi, in ma da son samun ku mai duka, in malami ne shi ma in ya hau mimbari, duk hukuncin da kun ka ɗauka kun ka yanke mai daidai ne, saboda ba malamin Allah da Annabi bane. Tunda sun karanta sun ga abin da a cikin Kur'anin kowace kabila da nata yare, amma saboda son zuciya sai su fito saboda su haddasa yaƙi na kabilanci, sai su ce a'a, wagga kabila ita bata da yare, ita bata da kabila, amma akwai yaren. Kuma gashi yayi dalla dalla ya faɗi, har da wai ya ce wai Hausa. Kenan duk abin da an ka ce ma wai, kamar an raina shi ne, kamar ya raina ma Hausar. Kenan abin da shike ba ku tabbacin cewa wanga izgilin da suke so su yi ma al'umma Hausa, mu ba za mu lamunta da shi ba. Magana ta gaskiya, wanga cin mutuncin da muke ganin ana yi muna kwanakin ga, kenan ya samo asali daga manyan malumma na cikin ƙasashen Afirka da sauran sarakuna, wanda yanzu asirinsu ne fara tunuwa, suka fara nuna ma duniya asalin fuskar su waye. Asalin fuskar su ne suke nuni su waye su, har da a ba BBC rahoto ta je ta rubuta cewa Hausa yare ne wanda ya gangamo da sauran yaro da sauran kabilu da sauran yaruka kenan. Da Allah ku faɗa mana wane yare ne Hausa ya aro, ko kuma wata karin magana ce Hausa ya aro? Ni dai ban san da cewa ga wata magana wadda Hausa aro ta ne yayi ba. Ku faɗa mana ita, kuma ku hiddo wannan yaren ku nuna ma duniya, ku ce gashi abu kaza da Hausa suke faɗi ba yaren Hausa bane, wata kabila ce ke faɗin wannan. Ku faɗa mana shi. Kenan in ba ku yi mana haka ba, ya tabbata maƙaryata ne ku, kuma munafikai ne ku. Kama kan malumma, kama kan sarakuna, babu wanda mun cire ma fulla. Duk wanda ya kalubalanci Hausa, ka zakka faɗa mana waye ya kirkiro Hausa a duniya, tunda kun ce kirkiro ta akai, to waye kirkiro ta? Ai tarihi yana nan tun lokacin da Annabi Adam ya zo duniya har zo wanga lokaci, duk tarihin da an kai, duk kowane yare yana da nashi tarihi. In kirkiro shi akai, akwai wanda ya kirkiro shi a rubuce. To ku faɗa mana waye ya kirkiro shi. In kuma ba ku kawo mana wanda ya kirkiro shi ba, in kai sarki ne minahiki kake, in kai malami ne minahiki kake. Mun faɗi, in kai lattizo ne baka riƙe lattizantaka ka ba, mu yara ne za mu nuna maka cewa mun hika tsaurin kai. Kenan daga yau duk wanda zai ƙwace muku Hausa yare ne kawai ba kabila bace, ku faɗa mai to waye ya kirkiro ta. In baka da wanda ya kirkiro to nan kenan ƙarya kake yi. Wanga malamin shine muke maida ma martani, saboda mun gane lattizon banza ne, mun gane duk tashin hankali da ke faruwa Afirka shi ke haddasa shi, mun gane duk wani abu izgili da wasu kabilu ke sun ɗauki makamai suna kashe sauran kabilu, wannan da sa hannun maluman su da sa hannun sarakunan su suke dunguza wannan kabilun suna kashe-kashe a Afirka. To daga yanzu muna son al'ummar Afirka mu tashi da kwana, mu sa ma ƙasar mu ido, mu sa ma duniyar mu ido, mu san su waye ke dunguza fitar kabilanci a ƙasashen mu. Yanzu mun fara ganin waɗanga malumman da sarakuna suna wannan kabilancin. Yanzu ku ji magana shi ta ƙarshe inda shi ke cewa wai Hausa ba yare ba kabila ba ce, yare ne, har da wai shi ce wai. Kenan abin ya rena ma Hausa, kuma da Hausa shi ke magana. Daga yau in uwarka da ubanka sun aihe ka kan halak kake, kaka ƙara magana da yaren Hausa, tunda ka rena Hausa, tunda ka ce wai ba yare bane, ba kabila bace, yare ne. Tunda ka rena shi, kenan ka hito ka yi yarenka na asali na uwayenka da kakin nan ka. Daga yau in kai malami ne, kakka ƙara yi, tunda ka rena, kakka ƙara yinta. In kai sarki ne, kakka ƙara yinta. In dai ka aihu da uwarka da ubanka, tunda abin reni ya fara shigowa, reni ya fara shigowa cikin abu. Yau waɗanga yaran kenan masu ci mutunci da Hausa kenan daga sarakuna ne suka samu wannan izgilin sun ka ɗauka suna yi. Yanzu ku saurari dai magana da shike gai, bai ji kunya ba, tsoho tsoho da kai.
Rigima a ce wannan, a ce Bafulatani ne wannan, sunan shi wai Bahaushe ni. Ya kan sanin mu, gaskiyan magana, Hausa ba kabila ba ce.
Muna fatan kun ji irin waɗanga lattizawan banzan waɗanda su ne aka ba ragamar su ja al'umma, kuma sun zo suna raba kanun al'umma. Ku duba dai ku kan ku ga yadda tara mutanen shi ne zalla. In ba kabilanci bane shi ke yaɗawa a Afirka, mina shi ke yaɗawa? Ya nuna kenan kabilar shi ta hi kowace kabila asali a duniya, ta hi kowace kabila muhimmanci a duniya, tunda har shi ke musu hudubar Hausa ba kabila ba ce, yare ne kawai. To wace kabila ce ta kirkiro Hausar? In dai baka ba mu wagga amsar magana ba, ya tabbata munafi kake, kuma munafiki kake, kuma kai ne ke yada kabilanci a Afirka, kuma kai ne ke haddasa hada ta kabilanci a Afirka. Muddin baka mana wanda ya kirkiro Hausar ba, kenan ya tabbata kai munafiki ne, kana so ka shahe kabilu.